A ci gaba da gabatar da yaƙin neman zaɓen da ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna a shekarar 2023 a jam'iyyar APC, Honorable Mahmud Sani Sha'aban Ɗan Buram Zazzau yake yi. A wannan karan ya kai ziyara ne yankin Kaduna ta Arewa Zone 1 domin ƙaddamar da 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2023 da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomi guda takwas da suka haɗar da Kudan Soba, Ancau, Kubau, Sabon Gari, Zaria, Makarfi da kuma Ikara. Ɗan takarar gwamnan Mahmud Sani Sha'aban ya bar gida zuwa inda za a gabatar da taron da tawagar magoya baya da masoya. Inda da isarsa aka fara gabatar da taron. Alhaji Haruna Gubuci shine yake a matsayin daraktan yaƙin neman zaɓen da zai jagoranci yankin Kaduna ta Arewa, wato Zone 1, inda kuma ya gabatar da bayaninsa tare da kira ga delegate, wato masu zaɓar ɗan takara a zaɓen fidda gwani, da su kasance sun yi zaɓen tare da sanya tsoron Allah a zukatansu.
A delegate, muna so ku yi ma Allah, kada ku yadda a yi maku wayo. Nan da za a yi ƙuri'ar nan, ƙuri'an ku tana wajen Ɗan Buram. Kun ɗauki alƙawari? Kun ɗauki alƙawari? Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a.
Kafin kaddamar da 'yan kwamitin da za su jagoranci yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, an ba da dama ga wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar domin gabatar da jawabansu.
Ina masu son 'ya'yansu su je makaranta? Ina masu son mazajensu da 'ya'yansu su samu aiki? Allahu akbar, alhamdulillah, Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana dama. Ina roƙon mu delegate mata, musamman mata delegate, saboda na san duk inda kuke, na haɗa ku da Allah da Annabi. An sha wahala, an sha wahala, kuma ana kai. Lokaci ya yi, ga dama mun samu, ga dama an samu, kada mu yi wasa da ita.
Wanda gidan gwamnati take neman ta ɗora mana, tana neman ta ɗora mana ne wanda zai ci gaba da hukumar da wancan gwamnati da take ciki, kuma ba yadda za mu yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son in tambaye ku, wai shin ku 'yan Zone 1 ba ku son ɗan ku yayi gwamna ne? Ba ku son ɗan ku yayi gwamna? To me yasa gwamnan da ke kai ya fito daga Kaduna North, daga Central Senatorial District, yanzu an sake ɗauko wani daga Kaduna North Central Senatorial District? Zone 1 da Zone 3 mahaukata ne a jihar Kaduna? Ni dan Zone 2 ne gaba da baya, amma mene, ina kishi jam'iyya na. Wannan abu zai iya kashe jam'iyya na saboda ba a yi adalci ba.
Da yake gabatar da 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen nasa, Honorable Mahmud Sani Sha'aban ya yi kira gare su da su jajirce su kuma sanya tsoron Allah wajen gabatar da ayyukansu. Dan takarar gwamnan na jam'iyyar APC a shekarar 2023 a jihar ta Kaduna, Honorable Mahmud Sani Sha'aban, ya ce jam'iyyar APC a jihar ta Kaduna na cikin wani hali, duba da yadda gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ke ƙoƙarin kakaba wani ɗan takara na daban, da ya ce hakan ba daidai ba ne kuma zai iya jefa jam'iyyar ta APC cikin wani hali da zai janyo wasu daga cikin magoya bayan ta ficewa daga jam'iyyar ta APC.
Idan APC kun yi gargar, kun yi son rai, to wallahi, wallahi, wallahi ina tabbatar muku ƙarshen APC ta zo a jihar Kaduna. Ana yi ne domin al'umma, ana yi ne domin ci gaba, ana yi ne domin walwala da kyautatawa na rayuwa. Shiga wata jam'iyya domin bin hakkin al'umma, to ina gaya muku, Kuke shiga don jiya, daren jiya wurin ƙarfe 3 aka kira ni aka ce gashi a gidan gwamnati an riga ma an gama rubuta delegates. To ina so in jawo hankalin gwamnatin jihar Kaduna APC, ku bincika Kano ku ga abin da yake faruwa a Kano yau. To wallahi idan idon gefen dama ya fara hawaye, to ka kiyaye na hagu. Kano, Kaduna, hagu da dama ne. Mu ma in ba mana da kyau ba, to za a wayi gari ƙarshen kafa gwamnati da sunan APC a jihar Kaduna ta zo kenan. Duk inda muka tafi al'umma sun tafi kuma mun share kenan an tafi. Dama ita tsintsiyan, wa ya fara daga tsintsiya a jihar Kaduna? Sani Sha'aban. Wa ya kawo ita jam'iyyar? Sani Sha'aban. To bisa yadda Allah, waɗanda ba su san tarihi ba, wanda ba su san me ake yi ba, to su saurara su gani. Wanda ya ɗaura kura ya san yadda zai kwance ta. Wanda ya ɗaura kura ya san yadda zai kwance ta. Ba ma roƙon a mana wani fifiko, abinda muke roƙo a ba mu hakkinmu.
Yadda ta wakana kenan a taron ƙaddamar da 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC a shekarar 2023 a jihar Kaduna da za su jagoranci yankin Kaduna ta Arewa, wato Zone 1. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.